Shi ma Umar Hashim yana so ya kasance cewa shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Karima ta sha guba, shin ta mutu ne ko kuma Allah ya kare ta? Ku kasance da mu don ganin ya za ta kaya a cikin wannan shiri na Izzar So kashi na 54. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na shirin Izzar So kashi na 54. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, a daure a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa, a danna like idan bidiyo ya burge, sannan a danna share. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. Tun bayan da Hajara ta furta cewa tana so a kai ta ofis ɗin da ake gudanar da gaskiya, yayin da Abida ba ta wata wata ba sai ta kai ta ofis ɗin Umar Hashim. Tun daga wannan lokaci Umar Hashim yana ganin ta sai ya ji ta shiga ransa, ya ji ina ma a ce wannan ƙanwarsa ce ta jini. Bayan Umar Hashim ya ganta, sannan kuma shi ma ya ji wasu kalamai daga bakinta. Nan take sai kalaman suka ratsa shi, inda ya ji ina ma a ce ta kasance ƙanwarsa. Yayin da har baɗi yaji yake cewa zan so a ce kai ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. To abin da ba su sani ba shine ta tabbata cewa fa Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Duba da wa'annan dalilan da za mu faɗa yanzu. Karima ta kukurɓi guba har sau biyu, shin ta mutu ne ko tana raye? Ta lalle wannan abin akwai cakwakiya. Domin dukkanin wanda yake kallon wannan shiri na Izzar So zai tabbatar da cewa Karima tana cikin cakwakiya, domin an bata guba har sau biyu kuma ta kurɓa ta ƙara kurɓa. Ta lalle akwai cakwalkwalin cakwakiya, don wannan ma za mu iya cewa ya fi cakwakiya. Shin kuna ga duk gaskiya da riƙon amanan Karima za ta irin wannan mutuwa ta wulaƙanci? Kai, gaskiya fa abin da dubawa, duba da yadda Karima take riƙe gaskiya da riƙon amana. Yayin da idan ba ku manta ba, Karima ta kasance ɗaya daga cikin matayen da suke Umar Hashim addu'a yayin da zai fita. A taƙaice dai Karima ta kasance ɗaya daga cikin mataye wanda suke son gaskiya kuma suke riƙo da amana. Sannan kuma samsam ba su yadda a yi ha'inci a gabansu ba su ƙyale. To duba da irin wannan dalilai, shin Karima za ta iya yin irin wannan mutuwa ta wulaƙanci? Tab, gaskiya fa abin da dubawa. Tabbas kuwa in hakan ta kasance Karima ta yi irin wannan mutuwa ta wulaƙanci, to gaskiya fa za mu iya cewa shirin Izzar So fa bai kyau ba. Irin addu'o'in da ta karanta yayin da ta sha guban nan, ina da yaƙini cewa wannan addu'o'in za su kare ta. Ko da za ta sha wahala, ba ta sha wahala sosai ba, domin abin ba zai kai ta ga mutuwa ba. Allah zai kare ta. Ta sha guba amma kaman ba ta sha ba, sai dai ɗan ciwon ciki da ba a rasa ba. Tabbas masu kallo da saurare, wannan abin yana faruwa ko a gaske. Idan mutum ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, sannan kuma ya sa yaƙini a zuciyarsa cewa Allah ne mai yi, to tabbas ba abin da zai cuce shi. Duk hasadan mai hasada da adawar mai adawa ba zai taɓa kai shi ƙasa ba. Domin hakan ya faru idan ba ku manta ba a ƙasar Ingila, yayin da wani malami ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, sannan kuma ya yarda da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da wasu fastoci suka gayyato shi domin a yi zama irin na muƙabala kamar yadda ake a nan ƙasar tamu. Yayin da a cikin wannan muƙabalar ne yake karanto hadisin dabino na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗan daraja da kima irin ta dabino. Yayin da shi ma ya karanta musu wannan hadisin, kuma sannan ya tabbatar masa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dabino yana maganin dukkan wata cuta ta duniya, ko da ku guba ce. Nan take wa'annan arnan makiya Allah suka yi masa izgili da cewa to za mu kawo guba ka ci dabino sannan kuma ka sha guba, idan baka mutu ba to tabbas za mu gasgata wannan hadisin naka. Yayin da su wannan arna sun faɗa ne da izgili, su a tunanin su cewa wannan malamin zai ce kai to ai kuma zai dinga kama kama dai, su a tunaninsu zai kasance ba zai iya aikata wannan abin ba. Yayin da malamin ya ce eh, ya yadda a kawo. Nan take ba a yi wata wata ba suka je suka kawo guba sannan kuma suka kawo dabino. Sai wannan malamin ya ci dabino adadin yadda ya zo a wannan hadisin. Gama cin dabinon wannan malamin ke da wuya, sai arnan nan suka miƙo masa poison, wato guba, suka ce ya sha. Idan ya tabbata ya sha wannan guba bai mutu ba, to sun yarda da wannan hadisin. Yayin da wannan malamin bai wata wata ba ya karɓi wannan guba, ya miƙe tsaye, ya ɗaga guban nan ya sha, ya ƙara kuma sha. Shan guban nan ke da wuya, wannan malamin ya ɗaga hannu da nuna masu cewa kun ga dai na sha, Ya ƙara ɗauka, ya ƙara sha, ya ƙara nuna masa cewa kun ga na sha, sannan ya ajiye wannan guba kuma ya zauna zaman salami lafiya. Ina tabbatar muku da cewa babu abin da ya samu wannan malamin. Ina tabbatar muku da cewa a yanzu haka ma yana nan da ransa. Bayan shekara da shekaru da yin wannan muƙabalar, har yanzu yana nan da ransa, bai mutu ba. Wannan shi yake tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, to dukkan muguntan masu mugunta da hasadar masu hasada bata isa ta kai shi kas ba. Ina tabbatar muku da cewa a wannan shirin na Izzar So, Karima ma ba za ta mutu ba, sannan kuma ba lallai ma ta yi ciwon ciki ba ko ƙarzani ba zai same ta ba. Duba da wannan fim ne, to kuma irin wannan ya faru a gaske, sannan kuma mutumin ba abin da ya same shi. A taƙaice ma dai wannan mutumin, ko in ce wannan malamin, ko da asibiti bai je ba don a duba lafiyarsa, haka ya ci gaba da zama, sannan kuma lami lafiya. Wannan shi yake ƙara tabbatar mana da cewa musulunci fa gaskiya ne, sannan kuma babu wani addinin da ya kai musulunci. Domin dukkan mabiya addinan duniya, babu wani mabiyin addinin da za a iya bashi guba a ce ya sha domin yadda da addininsa, sannan kuma ya karɓa ya sha don yadda da addininsa. Gaskiya duk cikin mabiya addinan duniya ba lallai a samu wanda zai iya irin wannan bajinta ba. Muna fata Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana yadda da wannan addini namu na gaskiya. Ina tabbatar muku da cewa wannan labari da na baku na wannan malami ɗan asalin ƙasar Ingila shi ne ja hankalin su Umar Hashim da Nura Mustapha Waye, wato daraktan shirin Izzar So. Wannan labari da na baku shi ne ja hankalin su suka kawo kwatankwacin wannan labari a cikin shirin Izzar So na cewa Karima ta sha guba amma kuma ta zauna lafiya, domin sun fahimci cewa yadda da Allah da kuma yadda da addinin Musulunci da kuma yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya sa wannan malami ya sha guba kuma sannan ya zauna lafiya. A ɗaya ɓangaren kuma, mutane da dama suna tsammani cewa ɗaya daga cikin biyu su za su kasance ɗan mai girma Matawalle, wato ko dai Umar Hashim mai gaskiya ko kuma Baɗa Yaji wanda ya kasance aminin Umar Hashim ne. Tabbas a cikin mutum biyun nan, ɗaya daga cikinsu shine zai kasance babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Idan ya kasance Baɗa Yaji shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to shikenan, dama Baɗa Yaji ya kasance mutum ne shi ma mai gaskiya da riƙon amana. Kaga shikenan ɗan mai girma Matawalle zai kasance mai gaskiya da riƙon amana. Idan kuma ya kasance Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to kaga kenan zamu iya cewa alhamdulillahi, domin mai girma Matawalle ya kasance yana matuƙar son Umar Hashim, domin Umar Hashim ya kasance mutum ne shi mai gaskiya da riƙon amana. Hakan kuma zai ba Umar Hashim damar zuwa ya auri wacce yake so, wato ba Hajiya Nafisa ma, domin yanzu Hajiya Nafisa ta zama ƙanwarsa. Kaga kenan babu aure tsakaninsu. Umar Hashim zai kuma gurin Karima ko Nana ya aure ɗaya daga cikinsu. Shin a ganin ku, idan ta tabbata Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, wa ya kamata Umar Hashim ya aura? Karima ya kamata ya aura ko kuma Nana? Idan muka ce Karima, to kenan duk abin da Nana ta yi shikenan ya tashi a banza kenan. Karfa ku manta, Nana ta kasance da karuwa ballagaza iska, amma dalilin Umar Hashim ta musulunta, ta dawo ta bi hanya ta gaske, ta daina dukkan wani shashanci, ta daina bin maza. Sannan kuma ta goyi bayan Umar Hashim 100%, ta ba shi kariya sosai. Dalilin jin daɗin hakan ne ma yasa Umar Hashim ya je ya gayyato ta, ya ba ta aiki a cikin wannan babbar ma'aikatan, inda ta kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfani. To kuna ga ya kamata Umar Hashim ya guje ta, duk da ya san tana masa so na tsakani da Allah kuma sannan so na haƙiƙa? Idan kuma kun ce Umar Hashim ya auri Nana, to kar ku manta, tun kafin Nana ta san Umar Hashim, Karima take matuƙar son Umar Hashim. Sannan kuma tun san da muka san Karima, mun san cewa mace ce ita mai kamun kai. Sannan kuma zahiri ya nuna mana cewa Karima mace ce mai kamun kai, sannan kuma ita ba ballagaza bace ba. Sannan ta kasance tana goyon bayan Umar Hashim 100%, tana ba shi kariya a dukkan abin da ya tsinci kansa. Sannan kuma ta kasance tana mai goya masa baya. Dukkan halin da Umar Hashim ya tsinci kansa, Karima ba ta gudunsa domin ta yarda da shi 100%. Idan ba ku manta ba, ko sanda aka masa sharri, wato aka sa masa gawa a bayan motarsa, Karima bata guje shi ba, sannan bata tsine shi ba. Ta goyi bayansa 100% domin ta yarda cewa Umar Hashim ba zai iya aikata wannan abun ba na Aisha. A taƙaice dai, dukkan halin da Umar Hashim ya shiga, Karima ba ta taɓa gudunsa ba. Sannan tana yi masa addu'a babu dare babu rana domin Allah ya kare shi da sharrin dukkan mai sharri, ya kare shi daga hassada mai hassada. Shin kuna ga idan Umar Hashim ya zagaye ya je ya auri Nana ba ita ba, shin an yi mata adalci kenan? Karfa ku manta, Umar Hashim da bakinsa ya yi mata alkawarin zai aure ta. Tab, lalle ana yin ta a cikin shirin Izzar So. Kuma sannan daraktan wannan shiri mai albarka ya bayyana mana cewa za a gama gaba ɗaya Izzar So ne a kashe na 60, inda yanzu haka bai fi saura guda bakwai ko shida ba a gama wannan shiri ga baki ɗaya. Tab, lalle da akwai cakwakiya.
Ni dai ra'ayina akan wannan shine Umar Hashim ya haɗa su gu ɗaya, ya aure su duka a lokaci ɗaya. Ma'ana ya haɗa Karima da Nana ya aure su su zama mata da miji. Domin wannan ne kaɗai zai haɗa kansu, sannan kuma za su kasance ba sa gaba da juna, ba sa kishi. Duk da dai an san cewa ba a taɓa raba mace da kishi, duk inda mace take ko yaya ne sai ta yi kishi. Amma na tabbata a wannan gida za a samu kishi ne na hankali da ilimi, domin dukkaninsu ba jahilai ba ne. Ina mai tabbatar muku da cewa muddin Umar Hashim ya kasance shine ɗin mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to tabbas Hajiya Sara za ta yanke jiki ne ta faɗi, daga nan kuma shikenan ba a maganarta, za ta mutu ne ga baki ɗaya saboda tsabar baƙin ciki. Domin idan ba ku manta ba, duk duniya babu wanda Umar Hashim ta tsana kamar Umar Hashim. To a ce Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, to kun ga kenan ba ta da wata madafa, dole ta yanke jiki ta faɗi, daga nan kuma shikenan an daina bayaninta, labarin ta ya shuɗe, ta mutu a cikin tsananin kishi da hassada. Muna fata Allah ya tsare mana imaninmu. Tun bayan da Hajara ta furta cewa tana so a kai ta ofis ɗin da ake gudanar da gaskiya, yayin da Abida ba ta wata wata ba sai ta kai ta ofis ɗin Umar Hashim. Tun daga wannan lokaci Umar Hashim yana ganin ta sai ya ji ta shiga ransa, ya ji ina ma a ce wannan ƙanwarsa ce ta jini. Bayan Umar Hashim ya ganta, sannan kuma shi ma ya ji wasu kalamai daga bakinta. Nan take sai kalaman suka ratsa shi, inda ya ji ina ma a ce ta kasance ƙanwarsa. Yayin da har baɗi yaji yake cewa zan so a ce kai ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. To abin da ba su sani ba shine ta tabbata cewa fa Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Duba da wa'annan dalilan da za mu faɗa yanzu. Karima ta kukurɓi guba har sau biyu, shin ta mutu ne ko tana raye? Ta lalle wannan abin akwai cakwakiya. Domin dukkanin wanda yake kallon wannan shiri na Izzar So zai tabbatar da cewa Karima tana cikin cakwakiya, domin an bata guba har sau biyu kuma ta kurɓa ta ƙara kurɓa. Ta lalle akwai cakwalkwalin cakwakiya, don wannan ma za mu iya cewa ya fi cakwakiya. Shin kuna ga duk gaskiya da riƙon amanan Karima za ta irin wannan mutuwa ta wulaƙanci? Kai, gaskiya fa abin da dubawa, duba da yadda Karima take riƙe gaskiya da riƙon amana. Yayin da idan ba ku manta ba, Karima ta kasance ɗaya daga cikin matayen da suke Umar Hashim addu'a yayin da zai fita. A taƙaice dai Karima ta kasance ɗaya daga cikin mataye wanda suke son gaskiya kuma suke riƙo da amana. Sannan kuma samsam ba su yadda a yi ha'inci a gabansu ba su ƙyale. To duba da irin wannan dalilai, shin Karima za ta iya yin irin wannan mutuwa ta wulaƙanci? Tab, gaskiya fa abin da dubawa. Tabbas kuwa in hakan ta kasance Karima ta yi irin wannan mutuwa ta wulaƙanci, to gaskiya fa za mu iya cewa shirin Izzar So fa bai kyau ba. Irin addu'o'in da ta karanta yayin da ta sha guban nan, ina da yaƙini cewa wannan addu'o'in za su kare ta. Ko da za ta sha wahala, ba ta sha wahala sosai ba, domin abin ba zai kai ta ga mutuwa ba. Allah zai kare ta. Ta sha guba amma kamar ba ta sha ba, sai dai ɗan ciwon ciki da ba a rasa ba. Tabbas masu kallo da saurare, wannan abin yana faruwa ko a gaske. Idan mutum ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, sannan kuma ya sa yaƙini a zuciyarsa cewa Allah ne mai yi, to tabbas ba abin da zai cuce shi. Duk hasadan mai hasada da adawar mai adawa ba zai taɓa kai shi ƙasa ba. Domin hakan ya faru idan ba ku manta ba a ƙasar Ingila, yayin da wani malami ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, sannan kuma ya yarda da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da wasu fastoci suka gayyato shi domin a yi zama irin na muƙabala kamar yadda ake a nan ƙasar tamu. Yayin da a cikin wannan muƙabalar ne yake karanto hadisin dabino na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗan daraja da kima irin ta dabino. Yayin da shi ma ya karanta musu wannan hadisin, kuma sannan ya tabbatar musu da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dabino yana maganin dukkan wata cuta ta duniya, ko da ku guba ce. Nan take wa'annan arnan maƙiya Allah suka yi masa izgili da cewa to za mu kawo guba ka ci dabino sannan kuma ka sha guba, idan baka mutu ba to tabbas za mu gasgata wannan hadisin naka. Yayin da su wannan arna sun faɗa ne da izgili, su a tunanin su cewa wannan malamin zai ce kai to ai kuma zai dinga kama kama dai, su a tunaninsu zai kasance ba zai iya aikata wannan abin ba. Yayin da malamin ya ce eh, ya yadda a kawo. Nan take ba a yi wata wata ba suka je suka kawo guba sannan kuma suka kawo dabino. Sai wannan malamin ya ci dabino adadin yadda ya zo a wannan hadisin. Gama cin dabinon wannan malamin ke da wuya, sai arnan nan suka miƙo masa poison, wato guba, suka ce ya sha. Idan ya tabbata ya sha wannan guba bai mutu ba, to sun yarda da wannan hadisin. Yayin da wannan malamin bai wata wata ba ya karɓi wannan guba, ya miƙe tsaye, ya ɗaga guban nan ya sha, ya ƙara kuma sha. Shan guban nan ke da wuya, wannan malamin ya ɗaga hannu da nuna masa cewa kun ga dai na sha. Ya ƙara ɗauka ya ƙara sha, ya ƙara nuna masa cewa kun ga na sha, sannan ya ajiye wannan guba kuma ya zauna zaman salami lafiya. Ina tabbatar muku da cewa babu abin da ya samu wannan malamin. Ina tabbatar muku da cewa a yanzu haka ma yana nan da ransa.
Bayan shekara da shekaru da yin wannan muƙabalar, har yanzu yana nan da ransa, bai mutu ba. Wannan shi yake tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, to dukkan muguntan masu mugunta da hasadar masu hasada bata isa ta kai shi kas ba. Ina tabbatar muku da cewa a wannan shiri na Izzar So, Karima ma ba za ta mutu ba, sannan kuma ba lallai ma ta yi ciwon ciki ba ko ƙwarzane ba zai same ta ba. Duba da wannan fim ne, to kuma irin wannan ya faru a gaske, sannan kuma mutumin ba abin da ya same shi. A taƙaice ma dai wannan mutumin, ko in ce wannan malamin, ko da asibiti bai je ba don a duba lafiyarsa, haka ya ci gaba da zama, sannan kuma lami lafiya. Wannan shi yake ƙara tabbatar mana da cewa musulunci fa gaskiya ne, sannan kuma babu wani addinin da ya kai musulunci. Domin dukkan mabiya addinan duniya, babu wani mabiyin addinin da za a iya bashi guba a ce ya sha domin yadda da addininsa, sannan kuma ya karɓa ya sha don yadda da addininsa. Gaskiya duk cikin mabiya addinan duniya ba lallai a samu wanda zai iya irin wannan bajinta ba. Muna fata Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana yadda da wannan addini namu na gaskiya. Ina tabbatar muku da cewa wannan labari da na baku na wannan malami ɗan asalin ƙasar Ingila shi ne ja hankalin su Umar Hashim da Nura Mustapha Waye, wato daraktan shirin Izzar So. Wannan labari da na baku shi ne ja hankalin su suka kawo kwatankwacin wannan labari a cikin shirin Izzar So na cewa Karima ta sha guba amma kuma ta zauna lafiya, domin sun fahimci cewa yadda da Allah da kuma yadda da addinin musulunci da kuma yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya sa wannan malami ya sha guba kuma sannan ya zauna lafiya. A ɗaya ɓangaren kuma, mutane da dama suna tsammani cewa ɗaya daga cikin biyu su za su kasance ɗan mai girma Matawalle, wato ko dai Umar Hashim mai gaskiya ko kuma Baɗa Yaji wanda ya kasance aminin Umar Hashim ne. Tabbas a cikin mutum biyun nan, ɗaya daga cikinsu shine zai kasance babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Idan ya kasance Baɗa Yaji shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to shikenan, dama Baɗa Yaji ya kasance mutum ne shi ma mai gaskiya da riƙon amana. Kaga shikenan ɗan mai girma Matawalle zai kasance mai gaskiya da riƙon amana. Idan kuma ya kasance Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to kaga kenan zamu iya cewa alhamdulillahi, domin mai girma Matawalle ya kasance yana matuƙar son Umar Hashim, domin Umar Hashim ya kasance mutum ne shi mai gaskiya da riƙon amana. Hakan kuma zai ba Umar Hashim damar zuwa ya auri wacce yake so, wato ba Hajiya Nafisa ma, domin yanzu Hajiya Nafisa ta zama ƙanwarsa. Kaga kenan babu aure tsakaninsu. Umar Hashim zai koma gurin Karima ko Nana ya aure ɗaya daga cikinsu. Shin a ganin ku, idan ta tabbata Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, wa ya kamata Umar Hashim ya aura? Karima ya kamata ya aura ko kuma Nana? Idan muka ce Karima, to kenan duk abin da Nana ta yi shikenan ya tashi a banza kenan. Karfa ku manta, Nana ta kasance da karuwa ballagaza iska, amma dalilin Umar Hashim ta musulunta, ta dawo ta bi hanya ta gaske, ta daina dukkan wani shashanci, ta daina bin maza. Sannan kuma ta goyi bayan Umar Hashim 100%, ta ba shi kariya sosai. Dalilin jin daɗin hakan ne ma yasa Umar Hashim ya je ya gayyato ta, ya ba ta aiki a cikin wannan babbar ma'aikatan, inda ta kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfani. To kuna ga ya kamata Umar Hashim ya guje ta, duk da ya san tana masa so na tsakani da Allah kuma sannan so na haƙiƙa? Idan kuma kun ce Umar Hashim ya auri Nana, to kar ku manta, tun kafin Nana ta san Umar Hashim, Karima take matuƙar son Umar Hashim. Sannan kuma tun san da muka san Karima, mun san cewa mace ce ita mai kamun kai. Sannan kuma zahiri ya nuna mana cewa Karima mace ce mai kamun kai, sannan kuma ita ba ballagaza bace ba. Sannan ta kasance tana goyon bayan Umar Hashim 100%, tana ba shi kariya a dukkan abin da ya tsinci kansa. Sannan kuma ta kasance tana mai goya masa baya. Dukkan halin da Umar Hashim ya tsinci kansa, Karima ba ta gudunsa domin ta yarda da shi 100%. Idan ba ku manta ba, ko sanda aka masa sharri, wato aka sa masa gawa a bayan motarsa, Karima bata guje shi ba, sannan bata tsine shi ba. Ta goyi bayansa 100% domin ta yarda cewa Umar Hashim ba zai iya aikata wannan abun ba na Aisha. A taƙaice dai, dukkan halin da Umar Hashim ya shiga, Karima ba ta taɓa gudunsa ba. Sannan tana yi masa addu'a babu dare babu rana domin Allah ya kare shi da sharrin dukkan mai sharri, ya kare shi daga hasadar mai hasada. Shin kuna ga idan Umar Hashim ya zagaye ya je ya auri Nana ba ita ba, shin an yi mata adalci kenan? Karfa ku manta, Umar Hashim da bakinsa ya yi mata alƙawarin zai aure ta. Tab, lalle ana yin ta a cikin shirin Izzar So. Kuma sannan daraktan wannan shiri mai albarka ya bayyana mana cewa za a gama gaba ɗaya Izzar So ne a kashe na 60, inda yanzu haka bai fi saura guda bakwai ko shida ba a gama wannan shiri ga baki ɗaya. Tab, lalle da akwai cakwakiya. Ni dai ra'ayina akan wannan shine Umar Hashim ya haɗa su gu ɗaya, ya aure su duka a lokaci ɗaya. Ma'ana ya haɗa Karima da Nana ya aure su su zama mata da miji. Domin wannan ne kaɗai zai haɗa kansu, sannan kuma za su kasance ba sa gaba da juna, ba sa kishi.
Duk da dai an san cewa ba a taɓa raba mace da kishi, duk inda mace take ko yaya ne sai ta yi kishi. Amma na tabbata a wannan gida za a samu kishi ne na hankali da ilimi, domin dukkaninsu ba jahilai ba ne. Ina mai tabbatar muku da cewa muddin Umar Hashim ya kasance shine ɗin mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to tabbas Hajiya Sara za ta yanke jiki ne ta faɗi, daga nan kuma shikenan ba a maganarta, za ta mutu ne ga baki ɗaya saboda tsabar baƙin ciki. Domin idan ba ku manta ba, duk duniya babu wanda Umar Hashim ta tsana kamar Umar Hashim. To a ce Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, to kun ga kenan ba ta da wata madafa, dole ta yanke jiki ta faɗi, daga nan kuma shikenan an daina bayaninta, labarin ta ya shuɗe, ta mutu a cikin tsananin kishi da hassada. Muna fata Allah ya tsare mana imaninmu. Tun bayan da Hajara ta furta cewa tana so a kai ta ofis ɗin da ake gudanar da gaskiya, yayin da Abida ba ta wata wata ba sai ta kai ta ofis ɗin Umar Hashim. Tun daga wannan lokaci Umar Hashim yana ganin ta sai ya ji ta shiga ransa, ya ji ina ma a ce wannan ƙanwarsa ce ta jini. Bayan Umar Hashim ya ganta, sannan kuma shi ma ya ji wasu kalamai daga bakinta. Nan take sai kalaman suka ratsa shi, inda ya ji ina ma a ce ta kasance ƙanwarsa. Yayin da har baɗi yaji yake cewa zan so a ce kai ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. To abin da ba su sani ba shine ta tabbata cewa fa Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Duba da wa'annan dalilan da za mu faɗa yanzu. Karima ta kukurɓi guba har sau biyu, shin ta mutu ne ko tana raye? Ta lalle wannan abin akwai cakwakiya. Domin dukkanin wanda yake kallon wannan shiri na Izzar So zai tabbatar da cewa Karima tana cikin cakwakiya, domin an bata guba har sau biyu kuma ta kurɓa ta ƙara kurɓa. Ta lalle akwai cakwalkwalin cakwakiya, don wannan ma za mu iya cewa ya fi cakwakiya. Shin kuna ga duk gaskiya da riƙon amanan Karima za ta irin wannan mutuwa ta wulaƙanci? Kai, gaskiya fa abin da dubawa, duba da yadda Karima take riƙe gaskiya da riƙon amana. Yayin da idan ba ku manta ba, Karima ta kasance ɗaya daga cikin matayen da suke Umar Hashim addu'a yayin da zai fita. A taƙaice dai Karima ta kasance ɗaya daga cikin mataye wanda suke son gaskiya kuma suke riƙo da amana. Sannan kuma samsam ba su yadda a yi ha'inci a gabansu ba su ƙyale. To duba da irin wannan dalilai, shin Karima za ta iya yin irin wannan mutuwa ta wulaƙanci? Tab, gaskiya fa abin da dubawa. Tabbas kuwa in hakan ta kasance Karima ta yi irin wannan mutuwa ta wulaƙanci, to gaskiya fa za mu iya cewa shirin Izzar So fa bai kyau ba. Irin addu'o'in da ta karanta yayin da ta sha guban nan, ina da yaƙini cewa wannan addu'o'in za su kare ta. Ko da za ta sha wahala, ba ta sha wahala sosai ba, domin abin ba zai kai ta ga mutuwa ba. Allah zai kare ta. Ta sha guba amma kamar ba ta sha ba, sai dai ɗan ciwon ciki da ba a rasa ba. Tabbas masu kallo da saurare, wannan abin yana faruwa ko a gaske. Idan mutum ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, sannan kuma ya sa yaƙini a zuciyarsa cewa Allah ne mai yi, to tabbas ba abin da zai cuce shi. Duk hasadan mai hasada da adawar mai adawa ba zai taɓa kai shi ƙasa ba. Domin hakan ya faru idan ba ku manta ba a ƙasar Ingila, yayin da wani malami ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, sannan kuma ya yarda da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da wasu fastoci suka gayyato shi domin a yi zama irin na muƙabala kamar yadda ake a nan ƙasar tamu. Yayin da a cikin wannan muƙabalar ne yake karanto hadisin dabino na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗan daraja da kima irin ta dabino. Yayin da shi ma ya karanta musu wannan hadisin, kuma sannan ya tabbatar masa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dabino yana maganin dukkan wata cuta ta duniya, ko da ko guba ce. Nan take wa'annan arnan makiya Allah suka yi masa izgili da cewa to za mu kawo guba ka ci dabino sannan kuma ka sha guba, idan baka mutu ba to tabbas za mu gasgata wannan hadisin naka. Yayin da su wannan arna sun faɗa ne da izgili, su a tunanin su cewa wannan malamin zai ce kai to ai kuma zai dinga kama kama dai, su a tunaninsu zai kasance ba zai iya aikata wannan abin ba. Yayin da malamin ya ce eh, ya yadda a kawo. Nan take ba a yi wata wata ba suka je suka kawo guba sannan kuma suka kawo dabino. Sai wannan malamin ya ci dabino adadin yadda ya zo a wannan hadisin. Gama cin dabinon wannan malamin ke da wuya, sai arnan nan suka miƙo masa poison, wato guba, suka ce ya sha. Idan ya tabbata ya sha wannan guba bai mutu ba, to sun yarda da wannan hadisin. Yayin da wannan malamin bai wata wata ba ya karɓi wannan guba, ya miƙe tsaye, ya ɗaga guban nan ya sha, ya ƙara kuma sha. Shan guban nan ke da wuya, wannan malamin ya ɗaga hannu da nuna masu cewa kun ga dai na sha. Ya ƙara ɗauka ya ƙara sha, ya ƙara nuna masu cewa kun ga na sha, sannan ya ajiye wannan guba kuma ya zauna zaman salami lafiya. Ina tabbatar muku da cewa babu abin da ya samu wannan malamin. Ina tabbatar muku da cewa a yanzu haka ma yana nan da ransa. Bayan shekara da shekaru da yin wannan muƙabalar, har yanzu yana nan da ransa bai mutu ba. Wannan shi yake tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, to dukkan muguntan masu mugunta da hasadar masu hasada bata isa ta kai shi kas ba. Ina tabbatar muku da cewa a wannan shirin na Izzar So Karima ma ba za ta mutu ba.
Sannan kuma ba lallai ma ta yi ciwon ciki ba ko ƙwarzane ba zai same ta ba. Duba da wannan fim ne, to kuma irin wannan ya faru a gaske, sannan kuma mutumin ba abin da ya same shi. A taƙaice ma dai wannan mutumin, ko in ce wannan malamin, ko da asibiti bai je ba don a duba lafiyarsa, haka ya ci gaba da zama, sannan kuma lami lafiya. Wannan shi yake ƙara tabbatar mana da cewa musulunci fa gaskiya ne, sannan kuma babu wani addinin da ya kai musulunci. Domin dukkan mabiya addinai na duniya babu wani mabiyin addinin da za a iya bashi guba a ce ya sha domin yadda da addininsa, sannan kuma ya karɓa ya sha don yadda da addininsa. Gaskiya duk cikin mabiya addinan duniya ba lallai a samu wanda zai iya irin wannan bajinta ba. Muna fata Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana yadda da wannan addini namu na gaskiya. Ina tabbatar muku da cewa wannan labari da na baku na wannan malami ɗan asalin ƙasar Ingila shi ne ja hankalin su Umar Hashim da Nura Mustapha Waye, wato daraktan shirin Izzar So. Wannan labari da na baku shi ne ja hankalin su suka kawo kwatankwacin wannan labari a cikin shirin Izzar So na cewa Karima ta sha guba amma kuma ta zauna lafiya, domin sun fahimci cewa yadda da Allah da kuma yadda da addinin musulunci da kuma yadda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya sa wannan malami ya sha guba kuma sannan ya zauna lafiya. A ɗaya ɓangaren kuma mutane da dama suna tsammani cewa ɗaya daga cikin biyu su za su kasance ɗan mai girma Matawalle, wato ko dai Umar Hashim mai gaskiya ko kuma Baɗa Yaji wanda ya kasance aminin Umar Hashim ne. Tabbas a cikin mutum biyun nan ɗaya daga cikinsu shine zai kasance babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Idan ya kasance Baɗa Yaji shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to shikenan dama Baɗa Yaji ya kasance mutum ne shi ma mai gaskiya da riƙon amana, kaga shikenan ɗan mai girma Matawalle zai kasance mai gaskiya da riƙon amana. Idan kuma ya kasance Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to kaga kenan zamu iya cewa alhamdulillahi, domin mai girma Matawalle ya kasance yana matuƙar son Umar Hashim, domin Umar Hashim ya kasance mutum ne shi mai gaskiya da riƙon amana. Hakan kuma zai ba Umar Hashim damar zuwa ya auri wacce yake so, wato ba Hajiya Nafisa ma, domin yanzu Hajiya Nafisa ta zama ƙanwarsa. Kaga kenan babu aure tsakaninsu. Umar Hashim zai koma gurin Karima ko Nana ya aure ɗaya daga cikinsu. Shin a ganin ku idan ta tabbata Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, wa ya kamata Umar Hashim ya aura? Karima ya kamata ya aura ko kuma Nana? Idan muka ce Karima, to kenan duk abin da Nana ta yi shikenan ya tashi a banza kenan? Karfa ku manta Nana ta kasance da karuwa ballagaza iska, amma dalilin Umar Hashim ta musulunta ta dawo ta bi hanya ta gaske. Ta daina dukkan wani shashanci, ta daina bin maza. Sannan kuma ta goyi bayan Umar Hashim 100%, ta ba shi kariya sosai. Dalilin jin daɗin hakan ne ma yasa Umar Hashim ya je ya gayyato ta ya ba ta aiki a cikin wannan babbar ma'aikatan, inda ta kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfani. To kuna ga ya kamata Umar Hashim ya guje ta? Duk da ya san tana masa so na tsakani da Allah kuma sannan so na haƙiƙa? Idan kuma kun ce Umar Hashim ya auri Nana, to kar ku manta tun kafin Nana ta san Umar Hashim, Karima take matuƙar son Umar Hashim. Sannan kuma tun san da muka san Karima, mun san cewa mace ce ita mai kamun kai. Sannan kuma zahiri ya nuna mana cewa Karima mace ce mai kamun kai, sannan kuma ita ba ballagaza bace ba. Sannan ta kasance tana goyon bayan Umar Hashim 100%, tana ba shi kariya a dukkan abin da ya tsinci kansa. Sannan kuma ta kasance tana mai goya masa baya. Dukkan halin da Umar Hashim ya tsinci kansa, Karima ba ta gudunsa domin ta yarda da shi 100%. Idan ba ku manta ba, ko sanda aka masa sharri, wato aka sa masa gawa a bayan motarsa, Karima bata guje shi ba, sannan bata tsane shi ba. Ta goyi bayansa 100% domin ta yarda cewa Umar Hashim ba zai iya aikata wannan abun ba na Aisha. A taƙaice dai dukkan halin da Umar Hashim ya shiga, Karima ba ta taɓa gudunsa ba. Sannan tana yi masa addu'a babu dare babu rana domin Allah ya kare shi da sharrin dukkan mai sharri, ya kare shi daga hasadar mai hasada. Shin kuna ga idan Umar Hashim ya zagaye ya je ya auri Nana ba ita ba, shin an yi mata adalci kenan? Karfa ku manta Umar Hashim da bakinsa ya yi mata alkawarin zai aure ta. Tab, lalle ana yin ta a cikin shirin Izzar So. Kuma sannan daraktan wannan shiri mai albarka ya bayyana mana cewa za a gama gaba ɗaya Izzar So ne a kashe na 60. Inda yanzu haka bai fi saura guda bakwai ko shida ba a gama wannan shiri ga baki ɗaya. Tab, lalle da akwai cakwakiya. Ni dai ra'ayina akan wannan shine Umar Hashim ya haɗa su gu ɗaya ya aure su duka a lokaci ɗaya. Ma'ana ya haɗa Karima da Nana ya aure su su zama mata da miji. Domin wannan ne kaɗai zai haɗa kansu, sannan kuma za su kasance ba sa gaba da juna, ba sa kishi. Duk da dai an san cewa ba a taɓa raba mace da kishi, duk inda mace take ko yaya ne sai ta yi kishi. Amma na tabbata a wannan gida za a samu kishi ne na hankali da ilimi domin dukkaninsu ba jahilai ba ne. Ina mai tabbatar muku da cewa muddin Umar Hashim ya kasance shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, To tabbas Hajiya Sara za ta yanke jiki ne ta faɗi, daga nan kuma shikenan ba a maganarta, za ta mutu ne ga baki ɗaya saboda tsabar baƙin ciki. Domin idan ba ku manta ba, duk duniya babu wanda Umar Hashim ta tsana kamar Umar Hashim. To a ce Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, to kun ga kenan ba ta da wata madafa, dole ta yanke jiki ta faɗi, daga nan kuma shikenan an daina bayaninta. Labarin ta ya shuɗe, ta mutu a cikin tsananin kishi da hassada. Muna fata Allah ya tsare mana imaninmu.